Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So yau muna so mu yi magana akan indices. Wato wannan indices ne wani topic ne wanda kusan in kana yin mathematics a gurare da dama wannan topic sun ya zo shi, za ka ga kana applying laws ɗinsa. A wajaje da dama za ka ga ana yin wani maths daban, amma za ka zo ka ga ana applying law na indices ne. So shi dai wannan kawai idan ka gane laws ɗinsa, shikenan ka huta da shi. Wannan laws ɗin indices sun kusan wajen guda takwas, su ne za mu duba yau insha Allah. So shi dai indices, wato ainihin yanzu idan na ce maka ka yi multiplying lambobi kamar a times a times a times a times a times a, kaga yanzu wannan idan na ce maka yi multiplying ɗin su gida 1000 ko gida 100, kaga ba za ka tsaya kana ta a times a times a times a times a times a har sai ka je 100 ba. Kawai shi ne sai indices aka ce sai kai abbreviating ɗinsa a, sai ka ƙirga guda nawa ne a ɗin. Kaga yanzu nan guda nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kawai sai ka sa a raised to the power of 6. Idan na ga wannan, na san cewa wannan a ɗin da kake magana guda shida ne, shine a raised to the power of 6. To wannan shine ake kira da indices kenan. Wannan lengthy multiplication ɗin da kuma wannan letters ɗin, ka haɗe su a waje ɗaya, kawai sai ka saka power a sama, shikenan. Iya yawan a ɗinka, iya yawan power da za ka saka a sama. So wannan shine power ɗin da muka saka a nan sama kenan. So shine mun yi short ɗin sa. Wannan shine base ɗin, wannan a ɗin shine base ɗin, wannan kuma shine power or index or exponent. Kowanne ka ɗauka duk sunansa ne, power ne ko kuma index ko kuma exponent. Shi kuma na ƙasan shi ne base ɗin. So akwai laws da dama akan indices na kusan guda takwas. So ina so mu duba su kusan ɗaya bayan ɗaya. So za mu ce laws of indices. Idan za mu duba laws of indices, under laws of indices, bari mu fara da na farko, bari mu fara da multiplication law. So shi wannan multiplication law ɗin yana cewa in dai kana multiplying lambobi guda biyu, sannan kuma base ɗin su iri ɗaya ne, wannan da kasan shi ne base ɗin, gashi nan. Idan kana multiplying lambobi guda biyu, sannan base ɗin su iri ɗaya ne, to za ka ɗau base ɗaya ne sai ka yi adding ɗin powers, shi kenan. Bari mu ba da misali, e.g. a raised to the power of 3 times a raised to the power of 2. Kaga dai base ɗin su iri ɗaya ne a nan, nan base ɗinsa a ne, nan ma base ɗinsa a ne. So sai ka ɗau base guda ɗaya, shikenan, sai ka yi adding powers ɗinka idan multiplying kake yi. Kaga 3 plus 2 kenan, which is equals to a raised to the power of 5. Wannan shine ake kira da multiplication law of indices. Sai mu je na gaba, division law. Shi kuma yana cewa idan kana dividing lambobi guda biyu, shi ma still da base ɗinsu sai ya zama to iri ɗaya, to za ka ɗau base ɗaya ne sai ka yi subtracting ɗin powers ɗin. Wannan za ka ɗau ɗaya ka yi adding powers ɗin, shi kuma wannan za ka ɗau ɗaya ka yi subtracting. Bari mu ba da example shi ma. Kaga a raised to power 3 divided by a raised to power 2. Abin da za ka yi kawai sai ka ɗau a guda ɗaya sai ka yi subtracting, kaga 3 minus 2 kenan, which is equals to what? A raised to the power of 1, tunda 3 minus 2 1 ne. Sannan a raised to the power of 1 kuma kaga a ne. So wannan shine division law kenan. In muka je law na gaba, akwai power law. Shi kuma power law yana nufin idan kana da power a cikin bracket, sannan still akwai wani power a wajen bracket, power a cikin bracket da kuma wajen bracket. So dama rule ɗin bracket, dama idan aka baka number ɗaya a cikin bracket da wani a wajen bracket, ana nufin za ka yi multiply ɗin su. So nan shi ma haka za mu yi shi. So tun da an baka lambobi ne guda biyu, ɗaya a cikin bracket, ɗaya a wajen bracket, kawai shi kenan sai ka ce equals to a raised to the power of, sai ka yi multiplying ɗin wannan power sai da ka kaga 3 times 2 kenan, which is equals to a raised to the power of 6. Akwai na gaba, product power law. Shi kuma wannan yana cewa idan kana da powers, idan kana da numbers like A, B, C, sai aka sa musu all of them raised to the power of 3. Wannan yana nufin tunda aka sa su gabaki ɗaya a cikin bracket, yana nufin wannan power 3 ɗin na duka waɗannan letters ɗin ne za ka splitting musu. Kaga zai zama A raised to the power of 3, B raised to the power of 3, da kuma C raised to the power of 3. Idan da ba a saka wannan bracket ɗin ba, idan da ba a sa shi ba, kawai cewa aka yi A, B, C, sai aka sa 3 a nan. To yana nufin wannan power fa na iya wannan C ɗin ne kawai fa.
To amma tun da aka sa su a cikin bracket, ana nufin dukkan su ne suke da shi. So shine product power law kenan. So akwai law na gaba, akwai zero index law. Shi kuma zero index law is simply saying that duk wani kawai number ko wani letter da yake da power ɗin zero, kawai 1 shine kawai. A raised to power 0 is equals to 1, sannan 2 raised to power 0 is equals to 1. Duk wani number raised to power 0 1 ne, ko 1 million ne, inda raised to power 0 ne, 1 ne. Haka shi ma letter, ko wani letter ne, inda raised to power 0 ne, to 1 ne. Wannan su ne a zero index law kenan. So akwai law na gaba, akwai negative index law. Shi kuma negative index law yana cewa duk wani number da yake da power mai minus, to za ka is the same thing as ka ce 1 over wannan number ba tare da wannan minus ɗin ba. In kana so ka cire wannan minus sign na cikin power, so sai ka ce 1 over wannan number, shikenan minus ɗin ya fita. Example, idan yanzu kana da x raised to the power of minus 3, so kana so ka cire wannan minus ɗin, sai ka ce equals to 1 over wannan 1 over ɗin, shine cire wannan minus ɗin. So kaga x raised to the power of 3 kenan. Haka idan number ne ma kamar 2 raised to power minus 3, kawai idan ka ce 1 over, shi kenan wannan minus ɗin ya fita. Kaga sai ka ce 2 raised to power 3 kenan. Wannan shine negative index law kenan. Sannan akwai law na gaba, root index law. Yana cewa duk wani a number da kake da shi wanda yake da power mai 1 over 2 ko 1 over 3 ko 1 over 4 har 1 over ko 10 ma duka, ko ina ma har 1 over nawa ma duka, in dai 1 over something ne, to yana nufin kawai wannan number ɗin. Idan yanzu half ne, yana nufin square root. Idan 1 over 3 ne kuma, yana nufin cube root ne of 2. Idan 1 over 4 ne kuma fa, yana nufin fourth root of 2. Square root ne kawai ba a saka 2 a nan. Square root shine ba a sa 2 a nan. Amma tun daga cube root yayi sama har kuma ina za ka je ka za ka saka wannan number ɗin a nan. Idan third root ne, za ka sa 3 a jikin root ɗin. Idan fourth root ne, za ka sa 4 a jikin root ɗin. Idan fifth root ne, za ka sa 5 a jikin root ɗin. So shine root index law kenan. Kawai idan ka ga 1 over 2 raised to power 1 over 2, yana nufin square root. Raised to power 1 over 3 yana nufin cube root. Raised to power 1 over 4 yana nufin fourth root kenan. Haka idan x ne ma, raised to power 1 over 4, kaga yana nufin me? Fourth root of x. So wannan shine root index law kenan. Akwai kuma fractional index law. Shi ma ya ɗan yi kama da wannan, so amma yana da ɗan bambanci kaɗan. Shi kuma fractional index law, maimakon a baka 1 over, shi za a baka complete fraction ne, ba kamar irin wannan mai half da one third da one fourth ɗin nan ba. Shi kuma za a baka something like 2 raised to the power of 2 over 3. Kaga shi wannan 2 over 3, ko kuma a baka 3 raised to the power of 2 over 5 or something like this. So wannan shine zai zama root ɗin naka. Wannan na saman kuma shi zai zama power ka. Denominator shine zai zama root ɗin, numerator kuma shine zai zama power. Kaga yanzu wannan muna da cube root kenan. Cube root of 2 ɗin nan. Sannan shi kuma wannan na saman shi zai zama power. Sai dukkan shi ka sa shi ya zama shi power sa shine 2. Dukkan number ɗin sai ka sa a bracket, ka sa power a matsayin 2. Haka wannan shi ma, wannan shi ne shine zai zama root ɗin. Kaga muna da fifth root kenan. So nan kana da fifth root of 3. Shi kuma wannan number na sama shine zai zama power sa. Kaga yana da power of 2 kenan. So wannan shine fractional index ɗin kenan. Na ƙasan shi zaka mai a matsayin root ɗin. Idan nan 2 ne, kaga kana da square root kenan, ba ya ka sa 2 a nan ba. Daga 3 yayi sama kuma zaka na samun number a nan wajen. Kaga nan muna da cube root, sai wannan kuma shine zai zama power. So sai ka sa all raised to the power of wannan power da yake na sama wannan number. So waɗannan dai a taƙaice su ne laws of indices kenan da muke da su yanzu. So ina so ku yi master su kafin nan. A bidiyo na gaba, insha Allah, za mu yi nasu mu solve examples under indices. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta ku subscribe YouTube channel ɗin idan ba ku yi ba a ajin koyon lissafi, sannan ku share wa learning colleagues nasu ku gabaki ɗaya, su ma wanda suke kunya duk su gani su amfana. Mun gode.